Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana musulmi, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwana musulmi, ina muku barka da warhaka. Ina muku barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To, dukkan alkhairin da ke cikin wannan rana, Allah ya haɗa mu da shi. Sharrin da ke cikin wannan rana, Allah ka tsare mu, Allah ka kiyaye mu. Dukkan mai mugun nufi, Allah ka mayar da kaidin kansa, mu kuma Allah ka tsarkake mana zuciyarmu. Tsautsayi da asara, Allah ka kiyaye mu. To, ‘yan uwana musulmi, yau ma mun zo muku da wata buƙata, kuma in ce mun zo muku da wani sirri wanda shi ma muke so a jarraba a gani. Allah kuma ya ba mu nasara. Kuma wannan shi ma wannan an tabbatar aiki ne mai garanti, an tabbatar da shi, an yi shi, an yi shi ba adadi. Shi ma muka ce ba mu kawo muku shi. To, shi ka san al'amura na yau da kullum da sauransu, za ka ga a cikin gida, ke uwar gida ke ce dai babba a cikin gida, amma za ki ga sabida abubuwa da yake ta gudana a cikin gida, za ki ga raini da shauransu. Ana samun wannan. Za ki ga ku ku biyu ne a gidan, amma miji ya fi son waccan. To, me ya kawo haka? To, akwai rashin abubuwa haka da abin da ya kamata, za ki ga an fi son waccan. To gaskiya kuma za ki ga ko yaran cikin gidan ma suna yi miki wulaƙanci da sauransu. Duk ana samun abubuwa a kan wannan. To gaskiya a al'amuranmu na yanzu, yanzu haka, saboda irin wannan gaskiya mu ba ma jin daɗi. Za ka ga ke ce babba a cikin gida amma an raina ki. Me ya jawo haka? Laifin mijinki ne gaskiya. Sabida wallahi in dai har yana ba ki girmanki a gabansu da shauransu, ko ba haka ba, to dole ba za a raina ki a cikin gida ba. To amma za ki ga an raina ki a cikin gida, ba a ba ki darajarki da shauransu, kowa ya raina ki. Za ki ga kare ma ya fi ki, kuma za ki ga kaman ko ya fi son waccan da shauransu. To gaskiya ana samun wannan, ba wai sai na ma gaya ba, ana samu ma. Eh, to gaskiya al'amarin irin wannan, to shi ne muka kawo muku irin wannan. Eh, shi ma a jarraba a gani. Mu dai tsakanin da Allah zaman lafiya muke so da kuma haɗin kai. Eh, na zamantakewar aure. Eh, ko mijinki baya kula ki da shauransu, za ki ga mijinki ba ma ya kula ki da shauransu dai, duk dai gashi nan dai ba dai abin da ba za a rasa ba. To shi ne muka kawo muku wannan hajar. Ku jarraba ku gani. Eh, insha Allahu za a ga abin mamaki. In Allah ya so ya yarda, in dai har aka yi wannan abin, to wallahi za ki ga ana haba-haba da ke a cikin gida, kuma kowa ya ji yana son ki in aka yi wannan. Wallahi tallahi in aka yi shi, in dai kika turara wannan hayaƙin, to insha Allahu kowa ya ji yana son ki, kuma shi ma wallahi ya dawo son ki. Kuma kowa zai ji yana son ki a cikin gidan wallahi. In dai aka daure aka yi wannan abun, da Allah a jarraba, a jarraba a gani. To, abu na farko dai abin da ake yi, ana samun kitsen tinkiya. Eh, in aka samu kitsen tinkiya, sai a samu kafi malam. In aka samu kafi malam, sai a daka su da wannan kitsen tinkiyar. Shi da wannan kitsen tinkiyar kenan. To, sai kina turare da shi. Misali, turaren da za kina yi da shi, to abu ne dai gashi nan dai. Shi magani dai ba a jin kunyar faɗansa, ko ba haka ba? To gaskiya dai za kina turara gabanki ne da shi. Eh, kina turara gabanki da shi sosai, yana abun nan sosai. Eh, kina turarawa kullum, za kina yi kullum kamar tsawon sati ɗaya za kina kini. Wallahi za ki sha mamaki in Allah ya so ya yarda, in dai kika yi wannan. In Allah ya so ya yarda. Dan Allah a jarraba a gani. Eh, in dai ana wannan turaren, to wallahi za ki kowa yana son ki a cikin gidan nan. Kowa ya ji yana ƙaunar ki. Shi ma mijin kanki sai ya fi son ki akan waccan ɗin. Eh, amma kuma dan Allah A jarraba dai a yi shi dai. Mu dai muna ta abu nan dai. Ne mun dai muka kawo abun, mun fi so a jarraba a yi shi. Eh, sabida haka a jarraba a yi shi don Allah. Mun bar ku lafiya, a huta lafiya. Allah ya sa mu dace. Allah shi ya mana gaba al'amuranmu. Ku huta lafiya.